A lallai yanzu yanzu ne muka sami wani jawabi inda muka gano wato uban tafiya, wato Ibrahim Traore, wanda yake wato shugabancin wato Burkina Faso, ya yi wasu maganganu akan ƙungiyar AES, inda ya ƙara jaddadawa da cewa akwai wasu alamu da suke faruwa a ƙarƙashin ƙasa na cewa za a kawo musu cikas. Amma bari mu ɗan kawo muku yadda labarin yake, sai kuma mu ci gaba da kawo muku sharhi akan labarin.
A fami ko sharan Madugu uban tahiya ya yi magana. Ya ce akwai mutanen da suke ƙulla maƙalƙashiya domin su raba kan al'umma AES. To la famille, ku yi partage, ku yi ƙoƙari ku ba maƙiyan nan kumiya. Guguwa sarkin aiki ne da kanshi ya hito ya yi muku wagga magana don ya san abin da ke faruwa, kuma shine président na AES a halin yanzu. Guguwa sarkin aiki Ibrahim Traore, muna tare da kai. To wallahi maƙiya wa'annan da kuke so ku raba kanan AES, wallahi sai dai ku naɗe tabarma kumiya da hauka, babu abin da za ku iyawa. Toujours AES ki gani. Ai duniya ta riga ta waye yanzu, akwai media, akwai ta wani abu. Duk ta hanyar da kuka biyo kuka tura saƙonku, in dai shugabanninmu sun yi risala, za mu taya su yaɗa risala su ta kai inda suke so. Domin mu ba yanzu ba za a yi unhwani da mu ba a yi destabilizing ɗin ƙasashenmu. Don yanzu mun riga mun waye, muna da hankali, ba irin deux mille trois ba ne ba ko 2002. Yanzu media ta shigo ta waye mana ido, mun riga idanuwa mu sun wanke mu. Demokaradiyya mun gane ba wata abu bace mai amfani. Demokaradiyya da a tsaya mulkin demokaradiyya ƙara a tai a san ƙasar ba ta da gwamnati, a san da ba kowa ya kama ƙasar abin da ya ga dama ne yake yi da ayi mulkin demokaradiyya cikin ƙasa. Amma wallahi ma respect Ibrahim Traore, muna tare da kai. Wa'an gama ganganu naka da kai, duniya ma ta shaida wannan abin akwai shi kenan. Insha Allah maƙiyan nan sai dai sai kuma a rayuwa.
A to dai masha Allah, Allah ya tsayar da duk wani abu da zai samu da mu wanda ba na daɗi ba ne, wanda na daɗi ne Allah ya same mu. Allah kuma ya kare mana duk wanda zai kawo mana cikas a irin yadda muke yin abubuwanmu. Mu muna so ne mu zauna lafiya ƙalau, ba rigima muke so ba. Wannan shine bayanan wato jama'a da suke zaune a wannan yankin. To Allah ya sa haka, amin summa amin. Allah ya tsare mu daga irin waɗannan mutanen da ba sa son ci gabanmu, ba sa son kuma a zauna lafiya, saboda Nijar da Burkina Faso ɗin a wannan lokaci tana samun matsin lamba, saboda ganin in aka bata daga nan zuwa wasu shekaru za su zo su yi wasu abubuwan da za su girgiza duniya. To duk shi yasa ake wannan abu. Ku sa Nijar da Burkina Faso da kuma AES cikin addu'a, saboda wannan bayani na Ibrahim Traore bayani ne wanda ya kamata a tsaya a duba shi sosai, kuma a tsaya dai a ga irin abubuwan da ya kamata. So mu yi addu'a a sa shugabanninmu cikin.